'Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon na kawo mana update dangane da Zoo Airdrop. So Zoo Airdrop mining ne da muka fara shi almost 2 months, okay. So a yanzu kuma mining din ya zo ƙarshe, an kammala mining phase. So yanzu abin da muke jira shine za a maganar listing. Okay, kamar yadda kuke gani, idan kun shigo cikin a mini application na Zoo Tokens a Telegram, za ku ga cewa gashi anan sun ce "Mining has ended." Okay, anan kuma sun sa yawan balance da mutum ya tara. So ni anan kun ga na tara ƙwaya 1,360,207 Zoo tokens. Calculation in progress. To a halin yanzu suna ta lissafa, okay, na adadi tokens ɗin da mutum ya tara, kama daga wanda kai mining da kuma wanda ka samu a wurin bonus da dai sauransu. Sa'annan nan ƙasa suna cewa "Listing details will be announced soon in the official channel. Follow our official channels." So sun ce ranar da za su yi listing za su sanar. Ok, so domin sanin wannan ranar za ka shiga cikin channel group nasu. So idan muka shiga official channel ɗinsu kamar da suka faɗa domin mu duba yaushe ne za a yi listing, so a nan so far za ku ga cewa har yanzu babu wani update da suka kawo dangane da listing. So wannan update ɗin kuma da suka sa, sun ce a "Legendary journey, okay, we have beyond grateful for you for being part of this incredible story. Okay, in less than 2 months we have reached milestone that take another project years to achieve." So sun ce suna matuƙar godiya bisa kasancewa a bisa wannan labari. Ok, a ƙasa da wata 2 sun samu nasarar da waɗansu project he sun ɗau shekaru kafin su samu. So daga nan suna godiya ga abokai, ga families, ok, da community, da kowa da kowa wanda suka ba da gudunmawa domin wannan project ɗin ya kawo wannan matakin. Sa'annan sun ce a ƙarshe, "Important news about the project is coming soon." So akwai wata sanarwa mai matuƙar muhimmanci a wannan project ɗin yana nan tafe. So wanda kuma wannan sanarwan shine maganar listing. So far dangane da kuma a exchange da za a yi listing, so har yanzu dai ba su sanar officially da exchange da za su yi ba, but amma muna sa ran cewa za su sanar za a yi listing a major cryptocurrency exchange irin su OKX, irin su Bitget, irin su Bybit da dai sauransu. So far dangane da price prediction, farashi da muke hasashen Zoo token zai iya fitowa idan an yi listing, shine idan kuka shigo cikin wannan website din mai suna gatewaylisting.com, za ku ga cewa akwai masana, ok, sun yi hasashen cewa farashi na Zoo tokens idan an yi listing zai iya kasancewa from 0.0001 to $0.02. Ok, yana ranging a wannan matakin. So wannan price din a bisa hasashe ne, zai iya kasancewa real, zai kuma iya kasancewa ba gaskiya ba. So koma dai menene, mu dai fatan wannan project din yayi nasara kuma ya zama ya fito with a major profit da za mu amfana ciki. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mu like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon crypto updates da dai sauransu, za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.